Akan wannan littafi na Kitabu Shifa. To sai malam ya ce fa'alam, ka sani, akramaka Allah, Allah ya daraja malam kenan. Wato ce wannan tambayar fa da kan annaka hamaltani min zalika amran imran, lallai fa ka hawar da ni, ka kora mun wani al'amari mai nauyi, imran kenan, ka kora mun, ka sa ni kenan yin wani abu wanda yake mai nauyin gaske. Wa arhaqtani ko bima nadabtani ilayhi usran, ka hauhawar da ni irin abin da kake dangana shi zuwa gare ni, to abu ne fa wanda yake matsananci, mai wuyar gaske kenan. Kana ganin kamar zan iya wannan, kana tura ni zuwa ga wani abu wanda yake mai wahala. Wa arqaitani bima kallaftani murtaqan sa'aban, ka hauhawar da ni irin abin da kake kallafa mun shi, abin hawa ne wanda yake mai wahala gaske. Kana faɗan wannan magana, mala'a kalbi ru'uban, sai tsoro ya cika zuciyata. Domin fa innal kalama fi zalika, sani yin magana a cikin wannan abin da kake so ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yastadi taqrira usulin, yana neman wato ainihin tabbatar usul, wato mutum ya zama yana da usul na addinin, ya san Qur'ani, ya san hadisi. Wata harira fusulin kuma da reraye fasalai, wato ya san komai abin da maluma suka yi magana a kai. Sannan ya zama wanda zai irin wannan magana wala kashafa an gawabira wadda ƙa'iƙa min ilmin haƙa'iƙi, ya zamo da yayewa da Allah yi masa daga zurfafan ilimai da kuma sira, min ilmin haƙa'iƙi, daga sani na haƙiƙa. Duk wanda zai wannan rubutu ga abin da ya kamata ya sani, mimma ya jibu lin nabi, irin abin da ya wajaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yudafu ilaihi, da irin abin da ake iya rabawa.